Fusatattun mutane a Kano ake ƙone baburin adaidaita sahu da ake zargi na masu fashin waya ne. Majalisar Wakilai ta buƙaci gwamnatin tarayya akan ta umarci manyan makarantu a Najeriya da guraben karatu ga ɗalibai da suka dawo daga ƙasar Sudan. Shi ko babban bankin ƙasa CBN ya ƙwace lasisin ƙananan bankuna da wasu cibiyoyin hada-hadar kuɗi guda akalla 179. Sannan a ƙasashen ƙetare, za a ji cewa Amurka ta nesanta kanta daga mamayewar da aka yi zargin ta yi wa Rasha saboda yaƙin Ukraine. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Laraba, 4 ga watan Zulƙida shekara 1444 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 24 ga watan Mayu na shekarar 2023 miladiya. Sai kuma a gyara zama domin jin cikakkun labaran a wannan safiya kamar yadda aka tsara su, tare da ni Nura Haruna Mudi da kuma abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulaini. Sa'o'i kaɗan bayan da wasu fusatattun mutane suka kai farmaki kan wasu mutane guda biyu da ake zargi masu fashin waya ne a shataletalen Nasarawa da ke Kano tare da ƙona babur ɗinsu mai kafa uku, an sake banka wani mai babur ɗin da ake zargi na barayin wayoyin wuta a jihar Kano. Da suke zantawa da Arewa Rediyo, shaidun gani da ido sun ce waɗanda ake zargin sun yi kwacen waya ne inda suka yi yunƙurin tserewa daga wajen bayan da suka aikata fashin a wasu unguwanni a lokutan baya. A cewar su, an gano wayoyin hannu guda 15 a cikin babur ɗin jim kaɗan bayan da mutane suka far musu, duk da cewa ɗaya daga cikinsu ya gudu daga wurin. To sai dai 'yan sanda sun ceto wanda ake zargi a cikin wani mawuyacin hali. Sa'o'in kaɗan bayan faruwar al'amarin, an ƙona wani babur mai kafa uku mai lamba 363 ta Karota daga ƙaramar hukumar Dala da maraicin jiya a titin tsohuwar Jami'ar Bayero bayan gurin da direban yayi na kwacen waya.
To ga dai yadda wasu daga cikin waɗanda al'amarin ya faru akan idan su suka bayyana wa Arewa Rediyo a maraicen na jiya.
Yanzu kun yi ji daɗin wannan ƙonawa da aka yi?
Sosai ma, mun ji daɗi, mun ji daɗi sosai.
Masha Allah.
A daidaita sahu ne da ni, na zo daga gidan gwamna.
Haka.
Na zo daidai abin nan asibitin Nasara, na zo na tarar da mai a daidaita sahu ya saci waya. Yanzu ga ina an ƙone.
An kona shi kuma shi an kashe shi ba?
Shi ma ya mutu.
To a daidai lokacin da gwamnati mai ci a yanzu ke ban kwana, ga dukkanin alamu al'umma za su ci gaba da ɗanɗana kudarsu sakamakon yadda shara ke ci gaba da bazuwa kan tituna nan Kano. Ga dukkanin alamu dai gwamnatin da al'umma ba su ɗauki darasi ba kan abin da ya faru na matsalar ambaliyar ruwa da aka fuskanta a shekarar da ta gabata, ganin irin abubuwan da ta haifar na ibtila'i a wurare daban-daban. Bayan ruwan sama dai na farko da aka fuskanta a jihar Kano, Arewa Rediyo ta kai ziyara sassa daban-daban inda ta tarar da sharar tsibi-tsibi a kan waɗansu tituna tare da cikewar magudanar ruwa, yayin da aka zanta da wasu daga cikin mazauna birnin Kano da kuma yankunan da al'amarin ya shafa suka bayyana halin da suke ciki.
Gaskiya an kai kamar sati 3 ko 4 ba a kwashe wannan bola ba. Warin yana damun mu, yana damun kwastoma. Ruwa ya daki bola, rana ya dake shi, zai riga tashi. Amma muna addu'a gwamnati ta taimaka ta zo ta kwashe.
Da mu gaskiya mukan hana yara su zuba saboda kawai wajen ya lalace. Da yau da dare ake zuba ta. Mun tara kasuwa, mun tafi gida da dare wajen 11 zuwa 12 ke zuba ta bola a tara ta a wajen, ko da asuba kafin mu fito. Wanda muka fito mukan hana yara su zuba saboda kawai wajen ya lalace.
A wani labarin kuwa, an shiga firgici a Oshogbo, babban birnin jihar Osun, a ranar Talata, yayin da ɗaliban makarantar Fakunle Comprehensive su 35 ke kwance a asibiti bayan da suka shaƙi hayaki mai sa hawaye da wasu 'yan sandan kwantar da tarzoma suka harba. Ɗaliban da suka sume bayan shakar hayakin an garzaya da su asibitoci daban-daban guda biyu domin samun kulawar gaggawa. Wani ganau ya ce ɗaliban sun riga sun shiga ajujuwa daban-daban a lokacin da hayaki mai sa hawaye da 'yan sandan kwantar da tarzoma suka harba a cikin harabar makarantar da ƙarfe 9 na safe. Da aka tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Osun, Yemisi Opalola, ta ce 'yan sandan kwantar da tarzoma na gudanar da aikin da suka saba yi da safe, inda ta nemi afuwar waɗanda abin ya shafa.
To bari mu koma can birnin Iko inda mawaƙin nan Seun Kuti ya samu 'yanci bayan da ya shafe akalla kwanaki 8 a tsare a hannun jami'an 'yan sanda.
An tsare mawaƙin ne, an dai saki mawaƙin ga iyalansa a daren jiya da ƙarfe 7:30 bayan da ya cika dukkanin sharuɗa na belinsa, kamar yadda lauyansa Adeyinka Olumedi ya tabbatar lokacin da ya zanta da manema labarai. Lauyan ya kuma bayyana cewar Seun zai kasance a kotun majisiri da ke Yaba, jihar ta Lagos, a yau ɗin nan domin ci gaba da shari'ar da aka ɗage ta a jiya. A ranar 15 ga watan Afrilu ne da aka kama Seun, wanda shine ƙaramin ɗa ga marigayi mawaƙi Fela Kuti, bayan da ya aka ɗauki hotonsa yana cin zarafin wani ɗan sanda akan wata gada da ke jihar ta Lagos.
Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta tattara dukkanin koke-koken da jam'iyyun PDP da Labour da APM da kuma 'yan takararsu na shugaban ƙasa suka shigar. Shugaban alƙalan kotun, mai shari'a Haruna Tsammani, shine ya bayyana hakan a ranar Talata a lokacin da ke gabatar da rahoton kotun, inda ya ce za a fara sauraron asalin ƙarar daga ranar 30 ga watan Mayu kuma za a ƙare a ranar 23 ga watan Yuni. Jam'iyyar Labour da ɗan takararta na shugaban ƙasa Peter Obi suna da makonni 3 domin su tabbatar da hujjojinsu. An baiwa jam'iyyar APM kwana ɗaya, yayin da ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ke da mako 3 ya tabbatar da zarge-zargen sa yayin shari'ar. Har ila yau, waɗanda ake ƙara domin amsa tambayoyi kamar INEC na da kwanaki 2, yayin da Bola Tinubu da APC ke da kwanaki 5 don kare kansu a gaban kotun, wanda ake sa ran za su zauna a duk tsawon ranakun makonni, ciki har da Asabar.
To hakan na zuwa ne daidai lokacin da zababben shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da tsohon firaministan ƙasar Birtaniya Tony Blair a birnin tarayya Abuja jiya Talata, kwanaki 5 gabanin karɓar rantsuwa ta kama aiki a matsayin shugaban ƙasa mai cikakken iko a Najeriya. Kakakin zababben shugaban ƙasar Tunde Rahman, wanda ya tabbatar da ganawar, sai dai bai cikakken bayani ba. Amma dai sa'o'i kaɗan bayan ganawar, Tinubu a wani sako da ya wallafa a shafinsa na Twitter ya bayyana cewa makasudin ziyarar ita ce tattaunawa a kan muradai tsakanin Najeriya da cibiyar Tony Blair a kan shugabanci na gari. A nasa ɓangaren, Blair dai ya bayyana aniyarsa ta mara wa sabuwar gwamnati baya domin samun nasarar da ake fata.
Majalisar Wakilai ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta umarci dukkanin manyan makarantun ƙasar da su bada guraben karatu ga ɗaliban Najeriya da suka tsere daga yaƙin Sudan. Majalisar ta zartar da wannan ƙuduri ne a zamanta na ranar Talata bayan amincewa da ƙudurin gaggawa da ɗan majalisa daga Katsina Sada Soli ya ɗauki nauyi. Soli ya bayar da hujjar cewar yaƙin Sudan bai ƙare ba, don haka ba da tabbacin kuma makomar ɗaliban Najeriya da ke dawa daga ƙasar game da karatunsu a matakai daban-daban. Ɗan majalisar ya ce wasu manyan makarantu sun nuna aniyar ɗaukar ɗaliban, amma sai an buƙaci gwamnatin tarayya ta amince musu. Bayan wannan ƙuduri, majalisar ta umarci kwamitin ta kan manyan makarantu da ya tabbatar da bin ka'ida tare da bayar da rahoto cikin mako guda domin ci gaba da aiwatar da matsayar da aka cimma.
To anan ku awanni kaɗan bayan da aka ƙaddamar da matatar mai irin ta farko kuma mafi girma a Afirka mallakin Aliko Dangote, wadda ta laƙume kuɗi akalla dala biliyan 19 a jihar Lagos. Yanzu haka dai gwamnatin jihar Ogun ta bayyana takaicinta akan yadda aka mai da aikin jihar Lagos daga jihar Tata. Rahotanni dai sun tabbatar da cewa tun da farko Aliko Dangote ya zaɓi jihar ta Ogun a matsayin inda za a gina matatar man, sai dai kuma daga bisani tattaunawa tsakanin gwamnatin jihar da attajirin ta samu tasgaro yayin da ya koma jihar Lagos domin tabbatar da ganin ya aiwatar da aikin gina matatar ta man fetur a Najeriya. Sai dai kuma a cikin wata sanarwa da gwamnan jihar Dapo Abiodun ya fitar a jiya Talata, ya bayyana cewar ba shine abin zargi ba, amma kuma ya bayyana takaicin jihar akan yadda ta rasa wannan dama ta karɓar bakoncin wannan babbar masana'anta.
An yi sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar bayyana ra'ayin kan labaran da ake ji ta shafukanmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1 da kuma WhatsApp akan 09087126715.
Kira da babbar murya daga hukumar kula da harkokin magunguna ta Najeriya da aka sani da Pharmacy Council of Nigeria, PCN, ga dukkan masu sana'a da hada-hadar kasuwancin magungunan asibiti, musamman a jihar Kano. Doka bata yadda da gudanar da harkoki a kasuwannin gama gari ba, haɗi da kasancewa babu cikakkiyar rijistar hukumar PCN. A sani sarai, aikata hakan laifi ne matuƙa, kuma hukumar ta PCN tana dab da fara ɗaukar mataki kan duk wanda ya kunnen ƙashi ta fuskantar hukuncin tara ko Ɗaurin shekara 3 gidan yari ko gaman gambizar duk biyan ƙarƙashin tanadin sashi na 52 na dokar hukumar. Shawara ita ce a gaggauta komawa keɓantacciyar kasuwar magani da ke Ɗangoro, la'akari da cewa tunufa wa'adin da hukuma ta bayar ya riga ya ƙare. Godiya da jinjina ga gwamnati da masarautun Kano da sauran hukumomi masu taimakawa hukumar PCN wajen ci gaba da sa ido na kawo daidaito a harkokin magungunan asibiti tsakanin al'umma. Wannan gargaɗi ne daga shugaba rajistara na hukumar kula da harkokin magunguna ta Najeriya PCN, Pharmacist Ibrahim Baba Shehu Ahmad.
Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Daga ƙetare, rahotanni na bayyana cewa ƙasar Amurka ta nisanta kanta da kawo waɗansu hare-hare da aka kai kan iyakar a ƙasar Russia, inda rahotanni suka bayyana cewa an kai wani hari akan iyakar Belgorod da ke can ƙasar Rasha, wanda aka bayyana sharaban da aka irin wannan harin a an daɗe ƙwarai da gaske, musamman matan a lokacin da ƙasar Rasha ta afka ƙasar Ukraine a yaƙi da ake tsakanin ƙasar ta Rasha da ƙasar Ukraine. To sai dai kamar yadda rahotanni suka bayyana cewa daga can ƙasar Rasha, mahukunta ƙasar Rasha sun bayyana cewa waɗansu kayayyaki na yaƙi wanda ƙasar Amurka ta kera mallakin ƙasar Amurka da su aka amfani da su wurin hare-haren da aka kai kan iyakar na Belgorod, wanda aka shine hari mafi muni da aka kai kan wannan iyakar a ranar Litinin. To sai dai kamar yadda rahotanni suka bayyana, ƙasar Amurka ta nesanta kanta da kawo na harin da ake zarginta da kitsa kaiwa, inda ta bayyana cewa duk da cewa waɗansu kayayyaki na yaƙi nata ne, to amma ba ita ta ba da umarnin kai wani harin ba da kuma abubuwa da ke da alaƙa da hakan.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Babban bankin ƙasa CBN ya soke lasisin wasu ƙananan bankuna 179 da bankunan lamani matakin farko guda huɗu da wasu kamfanoni uku da ke tafiyar da harkokin kuɗi a ƙasar nan. A cewar wasu bayanai da aka wallafa a shafin CBN a ranar Talata, cibiyoyin na kuɗi sun gaza cika sharuɗan da aka ba su lasisin bayyana watanni 6. Sun kuma kwanan nan bankunan sun hada da Atlas Microfinance Bank da Blue Whales Microfinance da Everest Microfinance da dai sauransu. Gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele ya soke lasisin a ƙarƙashin sashen Bofiya ta shekarar 2020 na doka mai lamba 12.
Za ku saurari labarin wasanni.
To babban mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Flying Eagles nan gida Najeriya, Ladan Bosso, ya bayyana kwarin gwiwarsa kan 'yan wasansa kan cewar za a samu sakamako mai kyau yayin da ƙungiyar za ta kara da Italiya a yau ɗin nan Laraba. Najeriya dai da Italiyan za su fafata ne a wasan a rukunin da na ci gaba da fafata a wasannin gasar cin kofin duniya na 'yan ƙasa da shekara 20. Sai dai Ladan Bosso an tabbatar da cewar 'yan wasansa sun samu nasara kan Dominican da na Jamhuriyar Dominican da kuma ƙasar Brazil bayan da aka buɗe fara gudanar da gasar ta kofin duniya. Haka kuma Ladan Bosso dai ya tabbatar da cewar ƙasar Italiyan na da 'yan wasa musamman ma masu kwari na gaba, amma duk da haka ya ce za su shawo kan 'yan wasan tare da samun nasara.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau hasashen masana yanayi ya bayyana cewa birnin Kanon Dabo da kuma Zariyan jihar Kaduna za su kasance cike ne hasken rana akan ma'aunin Celsius 30, yayin da birnin tarayya Abuja har ma da Ikeja da ke jihar Lagos za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 25. Idan muka leƙa yankin kudu, birnin a Asaba da ke jihar Delta zai kasance cikin yanayin hasken rana akan ma'aunin Celsius 30, yayin da aka bayyana cewa Ogbomoso zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 28.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a rana irin ta yau 24 ga watan Mayu a shekara ta 1966 gwamnatin Najeriya ta soke shiyoyin tarayya guda huɗu. Hakan da ya haifar da rudani a ƙasar nan a siyasance daga ranakun 28 ga watan Mayu zuwa 2 ga watan Yuni a wannan shekara, wanda hakan ya sanadin mutuwar mutane akalla 115. Haka kuma a irin wannan rana ta yau 24 ga watan Mayu a shekarar 2008 aka kama tsohon mataimakin shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo mai suna Jean Pierre Bemba da aikata laifuka na yaƙi a kusa da Brussels a can ƙasar Belgium. Haka kuma rana irin ta yau 24 ga watan Mayu a shekara ta 1964 magoya bayan ƙwallon kafa guda 300 ne suka mutu a sakamakon turmutsutsu da ya afku bayan da wani tashin hankali ya ɓarke a lokacin da alƙalin wasa ya yanke hukunci na hana cin ƙwallo a minti na ƙarshe na wasan neman tikitin shiga gasar Olympics ta shekarar 1964 tsakanin Peru da Argentina. To sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya. Amma kafin mu sallama, tun da farko an ji cewa fusatattun mutane a Kano sun sake ƙone baburan a daidai da sau da ake zargi na masu fashin waya ne. A kuma majalisar wakilai ta buƙaci gwamnatin tarayya ta umarci manyan makarantu su ba da guraben karatu ga ɗaliban Najeriya da suka dawo daga Sudan. Sannan a ƙetare, Amurka ta nisanta kanta daga mamaye ƙasar Rasha saboda yaƙin Ukraine. Rukun arziki ya fi neman sa wuya. Rukun arziki ya fi neman sa wuya, kar magana kenan a wannan rana ta Laraba. Madadin sashen labarai da al'amarin yau da kullum na Arewa Rediyon 93.1 zangon FM, Kolawole Omoni ne tsara su. Sunana Nura Haruna Mudi, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa.